Lalatattu su kuma sun yi ni al'umma Allah ya gafarta ma lalatattu na ƙwarai, su kuma sun ceci lalatattu. An gafarta ma al'umma ta ƙwarai, washe shafa'at, su kuma ta yi ceto lisa salihaha, ta kwaranta, fi ɗalihiha, ga lalatattanta. Al'umma ta ƙwarai, mutanen kirki, an saukan musu da rahama, har rahama ta bi jikinsu, an ba su ceto, har sun ceto lalatattu. Dalilin Lailatul Qadr ba. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce ma al'arshi: qad sadaqata ya arshi, al'arshi na kaya gaskiya. Wali ummati Muhammadin indi, al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu da gare ni min al-karamati. Allah ya ce na girmama al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma la aina da za ba su rahama dalilin dare dare Lailatul Qadr. Allah ya ce na ba al'umman Muhammadu rahamar da ma la aina ra'at, idanu ba su taba ganin ta ba, wala uzunin sami'at, kunne bai taba jin ta ba, wala hadar ala qalbi bashar, zuciya ba ta taba kudurtawa akan rahamar da nika ba suwa ba, wanda ne ba su gane ganin Lailatul Qadr. Haka Allah zai ce ma al'arshi. Wakila, wasu malamai suka ce kuma, inna Jibril alaihi salam, hakika mala'ika Jibrilu, idza nazala, in ya sabko cikin minas sama'i, ga sama, lailatul qadri, lailatul qadri, la yada'a ahad, bai barin wani mutum guda, minan nasi, na daga mutane musulmi mu'minai, illa sallama alaihi, wace yayi mishi sallama, wasafahu, ya gaisa da shi. Allahu akbar. In dare lailatul qadri, Jibrilu, mala'ika Jibrilu zai taho da kai ne. In ya sauko, bayan ya tura waɗanda mala'iku ko ina, suna tahowa suna ganin ka su nema sallama. Shi ma an ce duk wanda an mumini mai imani, sai mala'ika Jibrilu ya gamu da shi, ya yi mai sallama, ya bashi hannu. Kai baka sani ba, ya gane ka yi ma sallama ya riƙa hannunka, kai baka sani ba. Wani ma kila yana da yana kwana ko a mai sallama kwana ya kai a riƙa hannu